24 kamar kullum take ce muku barka da safiyar yau. Kamar kullum ni ce Dina Balkis Mu'azu tare da A cikin shirinmu na Gari Ya Waye muke cewa da fatan an tashi lafiya.
Nasiru Sani.
Jama'a, kamar kullum za mu wuce kai tsaye zuwa shirinmu na zamantakewa.
Zamantakewa. Zamantakewa wato abu ne mai sarƙaƙiya.
Kamar?
Wadda kin san abu aka ce maka kai da wane ne.
To sai an sa haƙuri saboda gaskiya sai Sai yayi haƙuri, sai ka yi haƙuri.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To zamantakewar yau ma ta shafi wani abun da ya daɗe yana cima mutane tuwo a ƙwarya. Sai ku biyo mu don ku ga zamantakewar akan menene za a tattauna yau. Ku biyo mu.
Kada ku gusa.
To masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a kuma cikin shirin nan namu na zamantakewa. Kaman kullum dai shirin zamantakewa shiri ne da ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin ɗin nan na Arewa 24. Kuma kamar kullum mukan gayyato iyaye, samari, matasa da 'yan mata mu tattauna da su da zimmar samu ingantacciyar zamantakewa a tsakanin al'umma. Malama Aisha, barkanmu da shigowa.
Barka ka dai.
To kamar yadda masu kallon mu suka sani, wancan shirin namu da ya gabata mun koro tattaunawa ne akan matsalolin da suka shafi yawance-wance ko kuma in ce yawan mace-macen aure wanda ya zama ruwan dare kuma ya addabi al'umma, yake kuma kawowa cikas a zamantakewar yau da kullum na al'umma din. Malama Aisha, ga dai fili ga mai doki a cikin shirin na namu. Kin fara bayani akan matsaloli musamman na mata da suka shafi wanda suke kawo yawan mace-macen aure.
Haka ne. Salamu alaikum. Gaskiya ne mutuwa aure ta yawaita a ɓangarorinmu na arewa, ko kuma in ce a cikin ma Hausawa musamman. Da yake yawanci abin da yana yi min ɗan ƙaiƙayi ko in ce yana yi min takaici da ake cewa yawanci matar Bahaushe ita ce raguwa a cikin aure, sha'anin aure, ko kuma a ce namijin Bahaushe ana tsoron aurensa. Irin wannan dai zantuttuka gaskiya su suka zaburar da mu, suke ƙara sawa muke ƙara dagewa gurin lalubo hanyoyin warware matsalolin nan na gidan aure. Sai dai da yake abin ba mai sauƙi ba ne, ana ta yi yau da gobe. Idan Allah ya taimake mu, muna fatan Allah ya kai mu ga gaɓar cewar Bahaushe ya zama zakaran gwajin dafi a duk duniya gurin riƙe aure da kuma inganta rayuwar zamantakewarsa. Gaskiya ina ƙara faɗa kamar yadda nake gaya miki, matsalolin aure ba sa faruwa sai an shiga gidan auren. Idan a lokacin da ake nema aure ba a zaton matsala za ta iya tasowa, saboda ya zo ya ganta caras, ya ganta kyakkyawa, ya ganta fresh da kwalliyarta da komai. To amma abin mamaki sai ki ga macen ita kanta wannan ƙyale-ƙyalen da take yi da an shiga gidan auren kuma sai ta rage, ko kuma wata ma ta daina. Wata kuma daga samun ciki ne laulayi zai hargitsa ta, ta ji irin yanayin da bata taɓa ji ba a jikinta, sai ki ga an samu matsala.
Canji.
Eh, don ko jiya wata ta tambaye ni ta ce da Allah in gaya mata me za ta yi, laulayi ya dame ta, ta rasa yadda za ta sa kanta. Na tausaya mata saboda dama cikin fari gaskiya kakan tsinci kanka a cikin wani hali. To amma ala kulli halin mata mu gane mazan nan su 'yan ƙyale-ƙyale ne, 'yan sha'awa ne. Yana daga cikin abin da yake kashe aure wannan canjawar da suke ganin kin yi. Tunda sun je sun ɗauko ki yar caras da kyanki da komai.
So su kawai koyaushe suna so su ganki a cikin wannan yanayi.
Yauwa, kullum so suke su ganki a haka. Amma sai ki ga mace haihuwa ɗaya biyu ta bar tumbi ya yi ƙato, ta zauna tumbi ya zauna, ko kuma ta je ta shirga ƙiba ƙatuwa saboda komai ta samu ci take Hayam hayam.
Hayam. To kin san ga ciki lokacin ci, ga haihuwa, shayarwa lokacin ci.
To ya kamata dai komai ai a dinga auna shi yanda ba zai yi yawa ba, tunda shi kansa yawancin nan ai illa ne, tunda Ya zo a sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka raba cikinka gida uku.
Uku, eh.
Kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kuma kashi ɗaya iska.
Kashi ɗaya iska, ba shakka.
Amma mu sai mu kama a ta danƙara abinci, musamman wadda ta zo gidan miji ta ga komai baja-baja, a ci wannan, a ci wannan. Akwai wadda ta ce min kullum sai ta ci kaza guda ɗaya.
A'a.
Wannan ne sai nake jin ma uwa ban ji daɗi a jikina ba, har sai nake jin yam-yam.
Gaskiya.
To ala kulli halin dai, idan kin bari tumbin nan ya riga ya afku ta hanyar wannan ciye-ciyen, to da wuya za ki iya sassaɓe shi. Sai ki zo ki ta faman wahala kina wannan.
Shi kuma in ya ga canji nan da nan sai ya ga kaman
Yauwa, shi kuma daga nan zai fara tunanin ya aka ne ta zama haka, tumbi ya yi ƙato, kin yi ƙiba, sannan mamanki duk sun ragwaje, sun zaune, sun zube misali. Da ya ɗauko ki suna tsaitsaye. Sannan fatar ki kin bar ta ƙuraje sun furfuto miki, kina maiƙo. To ko da yaushe namiji shi kuma sai ya fa dinga kallon na waje. Kullum kallon na waje zai rinƙa yi. Duk wanda ya ga ta taho yar dumurmur da ita, bayanta a cike, ƙirjinta a cike, to so yake fa ya ce ina ma wannan ce a gidana ba waccan ba.
Tas da ita, eh. A gidana.
Bayan ke ma da haka ya auro ki. To wannan sai ya ta sawa ya ta jin haushinki, ya ta jin haushinki.
To Malama Aisha, ban tare ki bai, ta yaya ne mata za su, wani kira za ki wa za su ki wa mata ta wannan, yaya ne za su yi su dan samu dan, kin san sinadaran gyaran jikin nan ma tsada gare su, wani ba zai ma iya afford, wani mijin ma kuma su mazan su sukan jawo, wani bai baki tuwo kin cikin koshi ba ma tukun, ballanta ne a zo a ce za a baki kuɗin da zaki dan sassaya abubuwa ki gyara jikinki.
To ai shi yasa, to ai shi yasa na ce tun da farko kar ki saki jikin har ki zama hakan.
Eh.
Idan kin saki jikin kin zama haka, shine za a tafi wahalar neman gyara. Duk da dai gashi ana ta zuwa neman gyaran kuma ana gyarawa.
To amma kin san jiki da jini.
Jiki da jini tabbas. Sannan kuma wani lokacin za ki ga mace ta haihu, ta kuma haihuwa, ba a gyara jiki ba. 'Yan magungunan nan da suke da martaban mace ba a sha ba. Guri ya buɗe. Ya auro ki kina budurwa, kina tsantsan da ke. Ya zo ya dawo guri ya buɗe, kin haihuwar fari, kin yi ta biyu, kin yi ta uku. To kin zama kamar ƙofar gari, ba kya gyarawa. Ba za ki taɓa gamsar da shi ba. Wannan rashin gamsar da shi ɗin shi ma zai rinƙa sawa kul da yaushe kuna cikin rigima. Duk matar da bata gamsar da mijinta, duk kyanta, duk iya kwalliyarta, duk iya girkinta, to gaskiya baya kallonta a matsayin mace.
Mace.
Saboda haka koyaushe hankalinsa zai dinga tunanin ya ƙaro aure ko kuma ya rabu da ke ya sako wata. Wannan ma matsala ce babba. Babban matsala ce da take damun Hausawa. Haka zalika kunya da za ki ga mace ita da mijinta a ɗaki ba za ta iya masa wasanni ba wanda za su gamsar da shi. Kin gane? Kamar wasannin nan su ne waɗanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ka je wa iyalinka sai ka tura musu da ɗan aike. Sai sahabbai suka ce menene ɗan aiken ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Sai ya ce su ne wasanni. To wannan wasannin idan ma'aurata suna sakin jiki suna yi wa junansu, zai ƙara musu shaƙuwa da cimma muradinsu na wannan auratayyar, sannan da gamsuwa, zai gamsar da ita, za ta gamsar da shi. To kin ga ba za a zo ana tunanin barin ƙaro auren wadda za ta gamsar da ni ba. Amma yawancin mata da sun yi haihuwa ɗaya sai a ce an koma kan jariri, wata ma shikenan ta bar gado, ita haɗa gado da mijinta, tana can gurin ɗaya 'yanta tana wannan. Sai sanda ya zo kawai zai mu'amala da ke, sannan zai kira ki minti 5, an yi abin da za a yi, an gama, shikenan abin nan. To duk ran da ya ƙaro aure ya samu wadda take kyautata masa, take masa wannan wasannin, take masa nishaɗi, to za ki ga gaskiya bambanci ya faru. Ke kuma sai ki fara surutan ai ya auro karuwa ta ƙwace miki miji, ko kuma ta yi asiri ta raba ki da mijinki. Wannan sai ya kuma kawo matsalar da za ki ji ƙila ke ba ma za ki iya zaman gidan ba, ko kuma shi hankalinsa ya tafi daga kanki, zai ji zai iya ma rabuwa da ke. Wannan so da yawa yana kawo mutuwa a aure gaskiya.
Eh, to Malama Aisha, ban tare ki ba, na ga dai duk abin da ya kaman a mata ya fi zama ruwan dare. To amma ba kya ganin su ma mazan akwai abubuwan da ya kamata suna yi don kyautata wa matayensu?
Eh,
Saboda idan kika ji sai a ce gyaran jiki mace ne, wane ne mace ne, to su mazan ma ai ya kamata akwai ɗan gyare-gyaren da za su yi saboda su ma matayensu su ji daɗi.
ai dama a shi zaman aure daidaito ake nema. Yanda na ce sai kin gyara jikinki kin yi tsafta, haka namiji sai ya gyara jikinsa ya yi tsafta.
Idan aka haɗu da ƙazamin namiji, shi ma aure yana iya mutuwa. Haka idan aka samu namijin da bai gyara ba, baya gamsar da iyalinsa, wannan aure ya ma fi saurin mutuwa fiye da komai.
Eh.
Saboda idan namiji baya gamsar da iyalinsa, za su zo su raina shi ne. Idan sun raina shi, to duk abin da ya faɗa kuma ba za a yi ba.
Mm.
To kin ga wannan an samu babban matsala. Tunda aure na yi bari na bari ne.
Mm.
Ita kuma ya ce ta yi ba ta yi ba, ko kuma za ta yi tana zumburar baki, ko kuma za ta yi tana yan masa da magana. To za ki ga yawanci wannan yana kawo mutuwa aure nan da nan.
Mm.
Saboda haka namiji dole sai ya tsaya, ya jajirce, ya yi acting irin na namiji.
Mm.
Shi ne namiji, saboda dama a kwakwalwarsa Allah ya halicce shi da abin da ake kira wane kwakwalwarsa irin ta buga-buga ce. Shi an yo shi da strongness.
Mm.
Saboda haka wannan ƙarfin nasa shi zai dage gurin ya tabbatar ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya ba ta muhalli, sannan kuma ya gamsar da ita a gurin shimfiɗa. Hatta wasannin nan da nake faɗa, mace ta wa namiji, shi zai yi mata, ita ma ta yi masa.
Ta yi mishi. Mm.
Saboda a samu gamsuwa shine zaki ga aure yana rayuwa yanda ya kamata.
Mm.
Amma matuƙar aure ba a samun irin wannan, yana samun matsala da yawa.
Eh.
Sannan ita kanta daidaiton nan, na rubuta a littafi na Sarauniyar Mata, na ce idan aka samu namiji ya fi mace a gurin buƙata ta aure, to akan samu ya nemi ƙaro aure, saboda ita wannan ba za ta iya gamsar da shi ba, saboda buƙatar ta bata zo ɗaya da tasa ba.
Mm.
To wannan idan kika fuskanci mijinki ya fi ki buƙata, ki ba shi dama ya ƙaro auren.
Uzurin ƙaro aure.
Ki ba shi uzuri ya ƙaro aure, saboda idan baki ba shi uzuri ba.
To Malama Aisha, ta yaya ne matan za su iya ganewa
A'a, ai kina zaune da mijinki idan mabuƙaci ne kin sani.
yau da gobe? Kin san wasu daga nan ma matsala yake tashi, sai ku yi shekara 5 ma wata in kika ce mata me halin mijinta, ba sai ta kame kame, ba za ta ce miki ai gashi nan sahihi, ga abin da yake so, ga abin da baya so ba, da rashin wannan fahimtar juna.
Eh, gaskiya da rashin fahimta, amma misali akwai namijin da kullum yana so ya mu'amala da mace.
Eh. Mm.
Akwai namijin da sai ya sati bai sai sati sati.
Ba ruwan shi.
Akwai namijin da kwana uku uku.
Mm. Mm.
Akwai namijin da in yayi wata ma bai damu ba. To ita ma macen haka tsarin halittar da Allah ya yi mata.
Allah ya mata.
Wata kullum za ta iya jurewa a yi mu'amala da ita, wata sai kwana uku uku, wata sai sati. To a wannan idan kun haɗu ke da mijinki, kika ga mai so ya yi mu'amala kullum kullum ne, ke kuma ba za ki iya ba, kin fi so sai sati sati.
Mm.
To ya kike tunanin wannan sha'awar tasa za ki iya ɗauke masa ita?
Mm.
Sai ki amfani da hanyoyinki na da Allah ya baki na basira. Hanya ta farko, ina ba da shawara a yi amfani da magungunan gyaran jiki wanda zai ji ki da ni'ima, za ki ringa gamsar da shi. Sannan ki dage gurin yin wasannin da za su gamsar da shi. Wasannin nan idan an yi wa namiji ya gamsu, to za ki ga wata sha'awar tasa ta ragu. Saboda haka in an zo mu'amala za ki sauri ki gamsar da shi.
Mm.
Sannan abu na uku, idan kika ga still yana da neman ƙarin mace, to ki ba shi dama ya ƙaro aure, ku zo ku zauna.
Sai ki masa uzuri.
Ba a kanki za ta zauna ba, kuma halak zai wannan.
Mm.
Saboda idan kin hana shi ƙaro auren nan, abu uku ne zai faru. Zai faɗa neman mata a waje.
Mm.
Idan ya faɗa neman mata a waje, za su ci masa abin da ke ba za ki iya ci ba.
Mm.
Saboda bautar da zai wa matan na waje, ƙila ma kuma in ya haɗu da wadda ta ƙware a wayannan abubuwan da nake faɗa, sai ta juyar da hankalin mijin, sai ke kuma ya ta baƙanta miki rai a cikin gida, kina cikin gida.
Ke ba zai miki ba. Mm. Sai ta fi shi, sai ta fi ki. Mm.
Wani kuma ma ba zai tsaya a gurin mace ɗaya ba, in ya tashi neman matan sai ya nemi waccan, ya nemi waccan, sai ya haɗa mace 10 yana mu'amala da su a waje. Ga cutuka na zamani da suka yi yawa, sai ya je ya kwaso muku cuta, sai a zo kuma da ana da na sani a wani lokacin.
Mm. Da na sani. Mm. Mm.
So dole mace ita take tsayawa ta ga gidanta ya gyaru.
Ya gyaru. Mm.
Saboda haka kullum na faɗa, abu na farko da zaki ki nutsi ki gane waye mijinki, yaya buƙatarsa take akan kaza, me ya fi so a abinci, me ya fi so a gurin kwanciya, wane wasa ne ya fi burge shi, wane shiga kwalliya ya kamata ta fi burge shi da safe idan ya tashi, wace shiga ce tafi burge shi idan ya dawo ofis, haka wace shiga ce tafi burge shi idan za ku kwanta bacci.
Mijinki, yawwa. Mm. Mm. Ki masa. Mm. Mm.
Yawanci sai a ce wai mace ko kowacce tana neman ƙananan kaya saboda za ta yi dressing ta burge miji. To wani ba ƙananan kayan ne suke burge shi ba.
Yake miji haka ne.
Wani ki sa atamfa Ki sha ɗauri gwagwaro shi ya fi burge shi. Wani kitso yake so ya gani da matarsa, wani kuma ya fi so te a'a. Amma mu mata sai a tafi laliban, na ga wance ta yi kaza, bari na yi.
Ni ma bari na yi.
Ko kuma a littafi marubuciya ta ce yarinyar ciki ta ce ta yi kaza, ta yi kaza, ta burge miji, sai ita ma ta ce bari ta yi. To gaskiya wannan shi duk yake kawo matsala a cikin gidan aurenmu.
To Malama Aisha, a cikin ɗan rubuce-rubucen da kika yi da kuma seminars da kuka yi, akwai wasu ɗan mayuka ne dai wanda dai suke da ɗan ƙaramin ƙarfi, wanda ba wai sai suna da tsada ba, wanda dai duk wata mace dai za ta iya ɗan yin amfani da shi don gyara jikinta?
Yauwa, kin ga misali kamar man zogale. Man zogalen nan ₦100 ne kwalabarsa. Idan aka samu man zogalen nan, mace tana sha, tana shafawa a mamanta, to ba zai yi irin wannan zubewar da nake gaya miki ba. Ya rakace rakace haka. Haka kuma akwai lemon grass. A gurin masu garden ake samu, inda ake shuka fulawoyi. Lemon grass ɗin nan idan mace tana tafasawa da Lipton tana sha, tumbinta ba zai girma ba. Ko yana da girma kuma zai ta tafiya, musamman tana ɗan matsa lemon tsami kaɗan a ciki.
A ciki, eh.
Yauwa, hanyoyin gyaran fata ga su nan mun rurrubuta kala-kala. So duk in kina irin wa'annan gyararrakin, to ba za ki ga kin wa mijinki tsufan da zai ji ya gaji da zama da ke ba. Kullum mace ƴar ƙyale-ƙyale ce, so yake ya ganki ƙyas cas cas cas, ana rayuwa kama a gidan aljanna. Gaskiya sorry to say, maza ba sa son matsala.
To Malama Aisha, gashi lokaci ya karanto kuma kin ɗauko jawabi kina ta yi, inda dai na ga kin fi ba da hankali kan abubuwan da ya shafi mata, amma kuma dai na san
Eh, matan ne bana so a sake su. Bana so a sake su.
amma kuma dai ni na san mazan ma gaskiya akwai rawar da ya kamata su taka dan ganin sosai wa ganin eh yake a hannunsu, kuma dan ganin dai an samu kyakkyawar eh to shikenan ba damuwa.
A sosai ma kuwa, tunda su ne sakin yake a hannunsu. Insha Allahu za mu taɓa su da izinin Allah.
To shikenan. To masu kallon mu, gashi dai mun ɗauko bayani akan yanayin zamantakewar ma'aurata, inda kuma Hajiya Aisha take ta ba mu shawarwari ga mata har dai da mazan ma, musamman yadda za a ɗan gyara jiki, saboda a cikin gidan aure dai ina ga yana da matuƙar mahimmanci idan kowa ya kasance tsaf-tsaf, kuma mata da miji zaka ga ana ɗan samun dai zamantakewa mai ma'ana mai kuma amfani. Insha Allahu wani satin za mu ɗaura daga kan wannan darasi da muka tsaya. Sunana Aisha Lawal Umar tare da
Aisha Ibrahim Isa.
nake cewa ku kasance da mu wani shirin namu insha Allahu.
To masu kallon mu, shirin zamantakewa kenan kuka kalla daga nan tashar Arewa 24. Ya ga wannan shiri. Na san dai mai kallo zai ce eh, ƙwarai da gaske zamantakewa wani abu ne wanda ya kamata a ce ɗan adam ya kiyaye ta.
To. Sosai. Sosai da.
Ƙwarai da gaske.
Kuma sai an samu zamantakewa mai kyau sannan ake samun zaman lafiya.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ba wanda zai ce bai son zaman lafiya.
Babu.
To don haka saboda mu samu kyakkyawan zaman lafiya sai mu iya zamantakewar mu.
Kuma masu iya magana sun ce zaman lafiya ta fi zama ɗan sarki.
Sosai, ya ma fi sarkin.
Ƙwarai. To
To sarkin da ba zaman lafiya ina zai yi sarauta?
ba magana. Yauwa, kullum cikin shi na kaɗawa.
To.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To yanzu kuma za mu shiga shirinmu na al'adunmu gadonmu, inda muka duba kan ko da yake abokiyar aiki na kullum takan ce in bari dai ku gani. To ga yadda wannan ɓangare yake.
Gari ba Kano ba dajin Allah, yaro ko da mai kazo an fika. Ana yi wa garin Kano wannan kirari ne saboda fice da garin na Kano ya yi a kowane fanni na rayuwa, kama daga harkokin kasuwanci da sana'o'i da tarihi da kuma al'adun gargajiya kyawawa na iyaye da kakanni masu albarka. Fitattu daga cikin waɗannan abubuwa na tarihin Kano sun haɗa da Dala da Gwauron Dutse da kuma ganuwar Kano da kuma fadar mai martaba sarkin Kano. Labarurruka irin na kunne ya girmi kaka ya nuna cewa Kano ta samo sunanta ne shekaru aru-aru daga wani makeri mai suna Kanu, wanda yawon neman tamar da zai sarrafa ya kawo shi har gindin Dala A inda ya taras da wannan sinadarin na sana'arsa ta kira a yalwace. Daga nan sai ya share wuri ya zauna. Yan uwa da abokan arziki da suka samu labari sai su ma suka riƙa yin ƙaura suna zuwa wurin Kanu. Cikin lokaci kaɗan wannan kasan gurmin daji na Kurmi kusa da Dala ya zama alƙarya, saboda baya ga wadatar tama da akwai isasshen ruwa daga kogin Jakara da ƙasar noma da kuma namun daji na farauta. Bayan lokaci mai tsawo kuma sai Barbushe, wanda ake ayyana shine jika na Kanu, ya bayyana a dutsen Dala.
Kuma Dala ina da wata yarinya wacce ke masa aikace-aikace, ita ce Barbushi. Kuma suna da wata wadda suke bautawa, ita ce Tsimburbura. Ita Tsimburbura abin da suke bautawa. Shi zai zo Dala iri suna kowanne i gaishe ta, kowanne i gaishe ta, kowanne i gaishe ta, kuma ta amsa, kuma ta gaya musu lokatai. Gashi nan za a yi wani lokatai, za ku samu hatsi, za ku samu dawa, duk abin da zai samu abinsu, saboda sun riga sun yi amanna da abu. Su ba masu bauta Allah ba ne, masu tsafi ne. Shikenan sai su ta ɗari, in na daɗi ne su yi murna, in rashin daɗi ne su ɗan yi alhini, su ɗan koke-koke kuma, sannan su sanyi masu wani madafayi. Tsumburbura ta gaya musu cewar to fa ga musulunci nan, ba daɗewa ba za a kore mu daga wannan guri. Hankalinsu ya tashi, shi da Allah idan sun zo sun tambaye sai ce ba haka ba ne. Sai suka ce ai tun da kuwa wannan aljana ta faɗa wannan abu zai tabbata.
Tarihi ya nuna cewa sarkin Kano na uku mai suna Gijimasu, jikan sarkin Kano na fari Bagauda, shi ya fara gina ganuwar Kano a gindin Dala. Wannan aiki bai gamu ba sai a zamanin ɗansa Tsaraku, sarkin Kano na biyar. Daga nan aka riƙa faɗaɗa ganuwar ta Kano a zamanin sarakuna daban-daban a sanadiyar yawaitar jama'a da kuma buƙatu na tsaro a wannan lokaci. A jikin wannan ganuwa da akwai ƙofofi da dama waɗanda aka yi su a wurare daban-daban, waɗanda idan dare ya yi ana kulle su da kwaɗo ruf, ba shiga ba fita har sai gari ya waye.
Wannan suna ɗaya daga cikin kwandage da ake kulle ƙofar da shi, shine kwaɗo da ake saka. Ko me ka zo, ko da me ka zo baka isa ka buɗe ta ba in dai ba gwanayen da suka rufe ta ba.
Kano a yanzu tana da ƙofofi da dama, kuma kowanne da sarakunansu waɗanda a da su suke kula da waɗannan ƙofofi da kuma zirga-zirga a cikinsu. Wasu daga cikin sarakunan ƙofa sun ba mu takaitaccen tarihin ƙofofin nasu.
Wanda ake rufe ƙofa da shi. Shi kuma ƙyauren maƙera suke yin sa falle-falle haka nan, kamar irin wannan nan, amma na ƙarfe, ƙarfe mai ƙarfin gaske shi ake yi a shirya shi. Inda ya yi sai a sa wata sarƙa a kulle. To idan an kulle ba shiga ba fita sai gari ya waye.
Na'am, tarihin ƙofar Kabuga yana da tsawo da yawa. Saboda tun lokacin sarkin Kano Muhammadu Alwali akwai mutum da ake kiransa Muhammadu. Malam Muhammadin nan lokacin ina wata unguwa a Aisami. Malam Muhammadin nan ko lokacin da matarsa ta rasu, saboda soyayya da ɗimaucewa an tafi kai ta makabarta, shi kuma baya nan. Yana dawowa, da ya dawo aka gaya masa ai matarsa an tafi kai ta makabarta. Allah da ikonsa ya bi su makabartar, ya je ya tarar za a saka ta. Shi ma sai dai ina neman ibita ya saboda ya ɗimoce cikin makabartar, a cikin kabarin. To daga sannan aka sa masa Malam Muhammadu Kabugawa Rami. Daga nan aka samu sunan Kabuga waccan. Kuma a lokacin ba ƙofar da zaka shiga Kabuga ɗin nan sai ta wannan ƙofar Kabuga. Shine dalilin da aka samu mata sunan ƙofar Kabuga.
Hakika Kano ta cika tumbin giwa. Ku biyo mu a cikin shiri na gaba don kawo muku wani batu a wannan shiri namu al'adunmu gadonmu, tare da ni Yakubu Liman daga Arewa 24.
Shiri kenan kuka gani na al'adunmu gadonmu, inda aka tattauna akan ganuwar Kano. Ganuwa mai tsohon tarihi.
Gaskiya.
To kaga tun da mutum an ɗauke shi da muhimmanci, ana kare mishi lafiyar shi don ya kwanta ya bacci cikin kwanciyar hankali da dai sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci don mu ɗan nisa. Sai dai me kar ku bari mu riga ku dawowa.
Ku kasance a gaban akwatunan rediyonku.
Talabijin.
Akwatunan talabijin.